Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, sai yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin malamai mabambanta game da matsalar da take addabar Najeriya da Nijar, wato yawan barace-barace musamman na yara ƙanana waɗanda suke taron mutane akan titi, kaga yaro ɗan ƙanƙane yana jama riga yana roƙonka. A da can an fi sanin yara almajirai da ake kawo karatu sukan je gidaje ne su barar abinci. Shi ma dai ba haka aka fi so ba, wannan shine abin da ake so ba, shi ma wata matsala ce da ake ta ƙoƙarin magancewa. Sai gashi wata matsala ta kunno kai tun daga samuwar 'yan gudun hijira daga wasu jihohi, sai abin ya fantsama a cikin ƙauyuka da birane duka. Ko ina ka je wannan matsala ta yawaita. Ɗazu ba da jima ba yaro ƙanƙane ya tarye ni yake ja mana riga, yaron duka duka bai shekara 7 ba yana roƙona. Wannan tashin hankali ne babba ya sami al'ummarmu. Don magance waɗannan matsaloli, malaman addinin musulunci na ci gaba da faɗakar da hukumomi da ma iyaye game da wannan fitina ta wato mutuwar zuciyar musamman yara ƙanana da ainihin wato matasa. To sai dai gabanin mu gabatar muku da jerin maganganun malamai, ga faɗakarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Insha Allahu ta'ala a ranar 1 ga watan Ramadana muke sa rai za mu wato yi first batch na rabon abinci ga marayu. A duk da yake gidauniyar mu ta haɗa da masu ƙaramin ƙarfi, amma mun iya bakin ƙoƙari wajen tace masu ƙaramin ƙarfi ɗin, mun fi ba da ƙarfi ga marayu, saboda a wannan yanayin da ake ciki masu ƙaramin ƙarfin kullum ƙara yawa suke yi. Shi yasa mun samu requestin daga wasu daga cikin waɗanda su ba marayu ba ne, kuma mun san suna buƙata, amma dai da yawa mun haƙurtar da su. Muna so mu fi ba da ƙarfi ga maraya, yaro wanda ba shi da wanda zai fita ya nema masa. Wala Allah irin wannan tallafin na marayu da za a kai wa iyayen yara marayu har gida zai taimaka wajen magance irin waɗancan matsaloli na fitowar yara suna barace-barace akan titi, don wasu su marayu ne idan aka kai musu har gida, musamman daga cikin tsarin da muka ɗauko a waccan shekarar da ɗaya shekarar mun babba wasu iyayen marayu jari. To wannan karan ma akwai waɗanda za mu ba jari kai tsaye ma dai a yanzu akwai wacce muka yi mata alƙawari, uwar marayu ce, tana cikin mawuyancin hali, ba wani gata da take da shi, ita kaɗai ce, ba ba ta iya fita ta je ta wulaƙanta kanta ba. Za mu taimaka mata daga cikin wannan gidauniya, insha Allah ta'ala za mu bata jari. Haka zalika a jiya mun ciri naira 50,000 a cikin waɗannan kuɗaɗe naira 275,000, mun je wani wato mara lafiya wanda yake sai an kwantar an tayar yana fama, muka hidimta masa inda muka wato yi masa sayayyar kayayyakin abinci. Duba da yanayin yadda ya nuna baya so ya ga wato kamar ko fuskar shi ko sautin sa ma, baya son duk abin da ya shafe shi ma ya bayyana bayan an kai masa wannan taimako. Ba mu ɗauki komai ba na bayanansa domin yana ganin hakan zai bayar ga kamar zubewar kimar sa, kasancewar shi ɗin tsohon ma'aikaci ne wanda yake kamar larura ce dai ta same shi ba ya tsinci kansa hakan a cikin wannan yanayi bayan ya yi ritaya. Alayi halin ranar 1 ga watan Ramadana za mu gabatar da first batch na wannan gidauniya tamu mai albarka. Ga waɗanda suke so su ci gaba da saka tallafin su ga marayu, suna iya sakawa cikin lambobin mu guda biyu. Asusun mu na farko First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12. Sai asusun mu na Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu, 000 43 23 691. Duk waɗannan asusu kuna iya saka tallafin ku domin ciyar da marayu, tayo da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muka rairayo daga baya muka saka su a cikin wannan gidauniya. Ba tare ɓata lokaci ba, bar mu saka muku jerin ganin malaman addinin musulunci game da waɗannan matsaloli waɗanda suke kaka gida a Najeriya da Nijar.
Son ransu ne wasu ba su da ba su haka. Wasu kuma saboda yau da gobe an nuna musu daɗin haka har suna son ma su baro garinsu a turo su wajen bara. A zaka da sunan almajiranci karatu, kaga yara sun koma talla, sun zan duk 'yan talla. Duk galibi yanzu 'yan talla-tallan da ake yi cikin gidaje a ce wanta samu min ɗan talla, duk almajirai na da yawa daga cikinsu. Kuma wanda ake turuwa da sunan karatu. Kaga in shi malamin an taho na da sunan karatu kawai daga nan tun ya ci amana uwaye yara, kuma ya ci amana ɗiyan, kuma ya ci amana kanshi, ya ci amana addinin shi. Ya jire haɗuwa ta da Allah. Dan da an ka baka ka amana wani ma'aifi inda ya san dan ɗan shi zaka na shi wannan jidali bai makoma da. Wasu ana baka su abinci yara, wasu ana baka su abinci yara, amma sun zaka sai a bi taro kawai, yanda ɗan wani an tayar shi, shi ma ɗan wani ta shi bara. To kaga inda hukuma suna da tsari, hukumar mu ta Nijar da Najeriya nan galibi nan na kaga waɗanga wanga ci amana yana yi yawa, a bar ɗaya haka nan bartakai. Inda hukumar mu tana lura da cin amana da a cikin wannan, ya kamata ji tsoron Allah ta dakatar da wannan.
Duk malamin da ya tura ɗalibai ya tsayar da su makaranta tai, in an ga wani ɗalibi na yawo yana almajiranci, to a kame shi a tayar da shi makarantar wani a ci malamin nan tara. Da wani abu ya zan ci amana addini, zubi da mutunci addini ne, zubi da mutunci addini ne. Ana tallata ga duniya ana cewa ga 'yan bara can, wai sun ɗauka dole sai ai wannan bara wai ake karatu. Ga wannan ci amana ne, cin amana ne. Iya zan da wadda ba mu gani ba suna da irin tsari nasu mai kyau. To wannan tsari ko mahaukaci ya san ba mai kyau ba ne. Wanga dai tsari wanda 'yan bara gayi yanzu, in tsaye kake yanzu ma ba bara suke yi ba, in tsaye kuka kuna hira, roƙo ya kama roƙonka, kuma yana roƙon nan yana dibe-dibe, ya ga wani gyangyara ya ɗoki. In sun shiga sun gida suna ya almajiri, suna dibe-dibe, suna leƙe-leƙe, har su huce su kai inda za su ɗauka abin za su ɗauke ba. Shi yasa yaran da yawa sun halaccin lalace, wasu sun zan mashaya, wasu sun zan ɓarai ta sanadiyar wannan, kuma da sunan karatu. To ina karatu? To ya kamata in uwayen ba su ganewa masu turo ɗiya da su malumai, in ya zan maciya amana ne, hukuma ta ji tsoron Allah ta ɗauki mataki, hukuma musu ji tsoron Allah su ɗauki mataki. Wannan zubar da mutunci addini ne, zubar da mutunci addini ne, zubar da mutunci addini ne. Ina ne ake cewa ga Yahudawa ta cikin karatun su ana yi wannan? Ina ne ake cewa ga Kirista ta cikin karatun su ana yi wannan? Duk cin amana da Kirista ke yi mana hakaice cikin karatun addinin su, cikin karantarwar su, cikin makarantun nan su, bai zan izina gare mu mu ƙara kiyayewa har mu bar ɗayan mu suna yawo terere. Akwai ɓangarorin da an ka ce ɓangaren su Kirista inda suke koyar ɗayan nan nasu tarbiyyar su, sai a ɗame ma yaro ido, kyauta ake ba yaro, sai a ɗauki a ba kyauta a ce Yesu Almasihu ya baka, Yesu Almasihu ya baka. To sai a ɗame maka ido, sai a zaburo ne ya sabci ya amshe kyautar, sai a ce Muhammadu na ya amshi. Kenan Almasihu ya baka, Muhammadu ya amshi. Kenan shi da Muhammadu mai amsa ne. To irin wannan an gwada musu wannan abu, ya ce haka nan na ga can. Yanzu yaran ta nuna musu yaran can daga bara, duka bara ne suke ta so su kai mu malami, kuma da yawa daman maluma na suke mabida. In abinci na suke samu a bar shi ya ta bushewa, raza a kuma gira ga ayi buhuna, ayi lodin motoci na malam ne. Ka kenan yaro ya amsa, Muhammadu ya amshi. Duk wannan abin da ake faɗa musu ne haka ci. Duk wahalar da kenan yara ga yi ga mai amshewa. To wannan bara babu shi cikin tsari. Duk malamin da ya ce yana cikin tsari irin masu wannan a kirawo su a ce ina na annabi da sahabbai sun kai haka. Wannan cin amana ne, cin amana addini ne, cin amana addinin mu ne, zubar da mutunci mu ne mu musulmi, mu ji tsoron Allah. Kenan duk uwayen ɗayan da ke turo yara da ƙauyuka daga birane su zaka cikin birane ko ƙauyuka suna irin wannan, su ji tsoron Allah. Maluman da ke karɓo su ji tsoron Allah. Babu tsarin karatu wannan, babu tsarin karatu wannan. In uwayen ɗaya ba su iya ɗaukan nauyinka, su riƙe ɗiyansu can, su riƙe ɗiyansu. Don me za a cewa lalura ce sai sun nemo na su kawo gidanka kai malam, ko su kawo ma a ci? Ina na an ce ai karatu da wannan tsari. Yana wannan cin amana addini ne, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ana zubar da mutunci addini ba sani. Allah sa mu gane. To mal ya ce babul ƙarami, babu mai karantar da mu karamci, mun san dai karamci, wal judi da kuma yin baiwa, yin kyauta, wal infaqi da ciyar da dukiya, fi wujuhil khairi ta huskokin alkharai daban-daban. Kuma yanzu wannan ciyarwa da kake yi siqatan billahi ta'ala, domin ka samu amintuwa ne daga Allah, domin ka samu aminci daga Ubangiji. Wa tasbitan min anfusihim kenan, tabbatuwa da samun aminci da samun natsuwa. Ya ce samun tabbatuwa da natsuwa da kabbasuwa, kana mai yaƙinin cewa Allah zai baka lada, ka samu natsuwa na cewa Allah ne ya ce kai kuma zai baka lada. Shine thiqatan billahi ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in, ba wani abu za ku ciyarwa na kowane irin abu, kaɗan ne ko mai yawa, fa huwa yukhlifu, face sai Allah ya maye muku shi. Ba wani abin da za ku ciyarwa face sai Allah ya maye muku da shi. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi, fali anfusikum, wannan ku yi makawunan ku ne. Kenan duk abin da muke yi na ciyarwa na alkhairi kanmu ne mun kai ma. Mun gane ko? Kanmu ne mun kai ma. Amma ga sharadi, Allah ya ce ma tunfiquna, kar ku sike ku ciyar, kar ku sike ku ciyar da dukiyoyinku illa ibtigha wajhillah, face lalle ya zan dan neman yarda Allah ne. Dan ka ta ba su, ka ta ba su, in ba dan neman yarda Allah ba ne aikin banza ne, zero. Wa ma tunfiquna, wa ma tunfiqu min khairin, Allah ce duk abin da kun ciyar na alkhairi yuwaffa ilaikum, za a linka ya shi gare ku, wa antum la tuzlamun, ku ba za a zalunce ku ba. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana cewa wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, game da wannan Allah ya sani, game da abin da kun ciyar Allah ya sani. Shi yasa kar ka damu da sai an sani, ita yi ko mina na Allah ya ce ya sani. Kaga wa ma tunfiqu min shay'in fa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar na alkhairi, komai yawan shi komai zaman shi kaɗan ne, Allah ya sani. Allah ya sani, da ka damu da sai an sani. Wa Nabi Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya ƙara mai yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi ya ce la hasada, annabi ya ce ba wata hasada da ta halitta illa fisnataini, sai cikin abubuwa guda biyu. Wasu na cewa illa fisnataini, sai cikin mutane guda biyu, mutum biyu shari'a ta yarda musu hasada, ko ayyuka guda biyu da kaga ana yi ya halatta ta wannan ɓangare kai hasada. Kakin mu hasar hadisin, menene ake kira hasada, kuma hasada ta kasu gida nawa? A gurguje, hasada ta kasu gida biyu. Akwai wadda haramun ne kwata-kwata, alkitabu wa sunna.
Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da dabba amma ina tausaya mata. Annabi ya ce ashata in rahimtaha rahimakallah. Dabban nan, akuyan nan da zaka tausaya wa, kai ma Allah zai tausaya maka. To ina ga wanda shi kuma zai tsare matansa a gida ba ci ba sha, ya fita ya bar su ba abincin rana, ba na safe, ba na rana, ba wani kyakkyawan tanadi da ya musu, ya ce kowa ya ji da kansa. Me yasa ka auro su ka kawo su? Ko mutum ya haifi 'ya'ya ya ji ba zai iya riƙe su ba, saboda haka ya kwashe su ya watsa su titi, ya ce su je can su yi bara, ai su samu albarkar bara. Ina za a samu albarka a cikin bara? Bara ɗin nan musulunci ya yaƙe ta, larura ce take sawa a yi bara, amma ba haka nan ana zaune lafiya ba. Ana zaune lafiya bara masifa ce, bala'i ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawm alqiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Dayan ku ba zai daina bara ba sai ranar gobe kiyama ya zo fuskarsa ba tsokan nama. Duk mutuncinsa da ya zubar a nan, tsokan nama fuskarsa yake zubarwa. San mutunci a fuska yake. To wannan mutuncin ne yake zubarwa, zai zo a ranar gobe kiyama fuskarsa ƙwarangwal kamar dodo. To kaga wannan wa'idi ne, narko ne da yake nuna cewa abin nan ashe ba mai kyau ba ne. To kuma ya za a yi a ƙaƙaba wannan abin, a haɗa shi da addini, a nuna cewa kuma addini ne ya ce a yi haka. In kai ma ce ai Allah cewa amma sa'ila fala tanhar, amma ba za a ce maka kuma la yas'aluna nasa ilhafa ba. To ai sai ka haɗa biyun, amma sai ka ce wa amma sa'ila, Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar.
Ina bi bida'atin muzjatin ma suna kafa hujja da shi.
To kaga ana ta kama kame, a kamo wannan, a kamo wannan, a ce naqatu salihu, abin nan naqatu salihu ne, wai almajirai da suke bara naqatu salihu ne. Saboda haka wala tamassuha bisu, hadhihi naqatullahi lakum aya fala tamassuha bisu fa ya'khudhukum azabun alim. Naqar Allah da take mu'jiza, almajiri ai ba mu'jiza ba ne, ko mu'jiza ne? Naqatu salihu mu'jiza ce wanda laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Allah ya ware mata rana, aka ce ku bari ta zo a rana ita ta sha ruwa, ko kuma gobe ku zo ku sha. Allah ne ya wannan. Sai kuma ka ɗauka ka ce wannan yana nuna cewa A bar yara ba tarbiya ba kula. A zo a karanta Qur'ani, amma kada a sa, wato kada a kaskanta shi mai karatun Qur'ani. A kula da shi, a bashi ci da sha yadda ake ba kowa, yadda dan kowa yake fitowa fes fes ya tafi boko, shi ma a yi sa shi fes fes, a yi masa wanka ya tafi makaranta ya karatun Qur'ani. Wannan shine darajar Qur'anin. Amma a ƙyale shi mai karatun Qur'ani cikin datti, cikin kwata, yana yawo cikin kura, yana cewa a san masa, a san masa, ana kyararsa, ana korarsa, kuma a ce an girmama Alqur'ani. Ana ba a girmama Alqur'ani ba. Saboda haka dole ne mu gyara. Ba za mu jira cewa sai wai gwamnati ta ba wata gwamnatin za ta gyara, mu za mu gyara. Wacce gwamnati ce ta san martaba Alqur'ani ba mu ba? Mu muka san martaba Alqur'ani, saboda haka mu za mu gyara. Allah ya baka ƴaƴa kana so su yi karatun Qur'ani, yanzu hanyoyin karanta Qur'ani da haddace sun yawaita. Tafizun Alqur'ani sai ga a ƙofar gidanka an buɗe tafizi kuma ga yara sun haddace. Duk duniya ana da tafizun Qur'ani, amma sai mu muke da bara. Daga mu sai ƴan Mauritania su suka zo suka koya mana. To wataƙila ma su abin yayi sauƙi, amma mu abin kullun ƙara haɓaka shi ake. Hatta shigowar gwamnati ta ce za ta yi makarantun abin nan, ƙara ɗaurewa abin gindi ne, wato saboda ku ƙara tuttulo 'ya'yanku daga baya ta zame hannunta kuma, shine kawai abin da ake nufi. Saboda haka sai a yi hattara. Mu ya kamata mu kula da wannan, mu ciyar da 'ya'yanmu, mu taimaka wa su masu karantar da su Alƙur'ani yadda za su tsaya su karantar da su. Saboda haka a musulunci ya kula da haƙƙin kowa, ba wanda aka shiga haƙƙinsa. Har dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ciyar da ita. Hatta dabba kada a riƙe ta ba a ciyar da ita ba, a ciyar da ita. To bare kuma ƴaƴan da ka haifa. To shine Ubangiji yake cewa wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ubangiji ya rufe wannan da ainihin nusarwa zuwa ga rahamar Ubangiji, cewa lalle Ubangijinku bai tausayi ne kuma mai jin kai.
Kar ka zama musulmi mai magana, ka zama musulmi mai aiki. In ka je ƙauyen ku kaga wasu sun taru suna gina makaranta, ba haka ake ba, gidan marayu dace a yi, kai ka kuma kira abokananka ko kai ka zo ka gina gidan marayu. Amma in ka kuskura ka zama musulmi mai magana, to zai kai ka ga munafurci. Ka zama musulmi mai aiki. Ka ga yadda suka yi zamanin sahabbai. Ibnu Auf ya an ce bai iya ba, ba dan Allah yayi ba. Wani ya ɗauko karan an ce a shi mai Allah zai da shi. Ka ji matsiyaci, Allah kuma an ga maka Allah talaka ne? Saboda ɗabi'ar magana, ko me aka yi mai magana sai yayi. Amma wannan kare baka tsoro, wannan siffar su a Qur'ani munafukai ne. Menene abun tsoro? Shine ka gane wani ya fi ka yin aiki na ƙwarai, ka ga alamar kaman ya fi ka ikhlasi wajen yin aikin. To wannan shine abun tsoro. Yanzu kwana 3 da ya wuce wani muna tare da shi, ban san yana aikin alherin ba. Kawai ya turo min bidiyo daga jihar su cewa ga gidan marayu da ya gina. Yanzu duk marayun nan ga sunan maza da mata duk sun haddace Qur'ani. Shi kadai da kirayensu. Kuma muna tare ko a taɗi bai taɓa maganan ba. Baya ga haka iya neman addu'a, ya tafi El Kanemi nan Maiduguri, ya biya musu kuɗin makaranta tun daga JSS 1 har SS3 shekara 6, dukkanin za su tafi su yi karatu. To sai na ji wannan ya shiga zuciya ta zo min ƙalubale, saboda aiki ne ba mai ba magana ba. Na duba jerin su dukkanin su marayu maza da mata, a wurin saukan nan kowa tilawan Qur'ani yake, duk sun haddace. Sannan an biya musu kuɗin sakandare shekara 6, saboda bai san ko zai rayu ya iya biya ko ba zai iya ba, ya je ya biya ya huta. To da Allah in haka ake da addini bai ci gaba ba. Amma yanzu inda surutu ya tsaya yana bayani, za a je ko ina? To matsalar mu a arewa shine magana da a Najeriya. Yanzu mu 'yan arewa maganar almajiranci tun 1950s Sa'adu Zungur yake magana akai, har yau akan ta ake debate. Matukar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ana ba mu ku samu abun miya, haka yake bayani. Kuma ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka na jijiya sun garwaya.
Yanzu da ake ta magana akan almajiranci, ya magance mana almajirancin? Saboda babu aiki sai magana. Kana da hali baka son almajiranci, je ka gina gida na almajirai na iya ƙauyen, duk wanda yake almajiranci ya dawo ga wajen sauƙi zama, biya mar kuɗin makaranta ka ce koma makaranta. In wani aran ma ne tara su yake tura su bara, je ka, wannan bai fi ƙarfin ka ba. Duk abincin da suke buƙata 200,000 ya isa waya, kar kowa ya ƙara bara a wannan tsangaya din. Ga kuɗin abincinsu a riƙa saya musu ana dafawa, kowa ya zauna haddace Qur'ani ya zama mutum. Waye ce maka zai maka musu? Daman baran an ce maka sai an yi ne? Amma me yasa ba mu magance ba? Saboda surutu ne babu aiki. Ɗabi'ar kenan, kowa ya iya commenting, amma ran da aka ce zo kai aikin, to ba wanda yake bukatan yayi ba da gudumawa don magance matsalan al'umma. Shekara tun 1950 Sa'adu Zungur ya faɗa, har a yanzu akai muke magana. Duk abin da ya prophesizing ɗin nan har yanzu a cikinsa muke na matsala. Saboda maganar mu shine zama a yi taɗi a yi musu. Masu ƙoƙarin shine a haɗa conference, a zo wurin a sha shayi, inda Hausa ne a yi karin magana, inda Turanci ne a yi vocabularies. In an watse sai kuma shekara 3 an sake taruwa. Amma aikace babu aiki. Daga an tashi an yi communique an watsa shi kenan, kowa ya koma gida, sai daga cewa last year ai mun yi conference akai, da kuka yi sai kuka aikata ne. Mutum ɗaya da ya je ƙauyen sai ɗauki nauyin almajiri ɗaya ko maraya ɗaya ya fi wannan duka. Don ya dace wannan ya haifar mana da mafita. In mun yi taron mun fi faɗin mafita, to mu aikata ta. Ba mu faɗa ake so ba, aikin ake buƙata a yi. Shi yasa matsalolinmu kullum ka tashi sabi ne ba a magance su, don kowa ya goge a sharha da iya magana. Duk abin da ya faru na alheri, yau an yi taron hajji sai ce to za a kira mutane, za a yi hira da su a rediyo, su ne 'yan sharha. Wanda ya gina masallaci aka so za a yi taron shi ya to Alhaji da ya masallaci tunani ne mai kyau, amma in ka duba garin namu ba masallaci mu muke buƙata ba. Kuma a wurin a aljihunsa akwai ATM ɗinsa yana shaƙe da kuɗi, amma bai ba da kokobo ba, ma su ne wai analyst za su yi sharha.
Musulunci a cikin tsari na zamantakewan yau da gobe, addinin musulunci ya sanya wani tsari wanda yake yaƙar abin da ake kira da suna talauci. Sannan addini ya yi ƙoƙari ya kai ya kawo wajen ya za a ya kare al'umma game da hatsari da cutar wanda yake cikin talauci. Da haka addinin musulunci ya kira mutane zuwa ga mi? Zuwa ga cewa kowa ya tashi ya yi aiki. Addini ya kwaɗaitar akan ai aiki, sannan kuma addinin musulunci ya ɗauki wannan aikin a matsayin shine mataki na farko da zai yaye wa mutane damuwa na talauci. Iya daga cikin hanyoyin da addinin musulunci ya shar'anta bayan haka, addini ya shar'anta abin da ake cewa zakka. Sannan Allah ya ja hankalin waɗanda suke masu dukiya akan cewa su tsaya tsayin daka gwargwadon yadda za su iya su ciyar da waɗanda suke miskinai ne. Addinin musulunci ya ja hankali akan yin sadaka saboda kare al'umma game da abin da ya shahi talauci. ‘Yan uwa musulmi, lalle tabbas ƙarƙashin gaba ta abin da ya shahi talauci a nan ƙasashenmu ko kuma yankin da muke rayuwa a ciki, za ka samu ƙarƙashin kalma ta talauci ko kalma ta babu, za ka samu wata zahira mai girma wadda ta yaɗu a tsakanin al'umma, kuma lasiyama a cikin al'umma wadda take musulma. A daidai lokacin da za ka samu addinin musulunci yana yaƙan abin da ake cewa bara, sai ka ga cewa mafi yawancin bara a yau an ƙulla shi da addinin musulunci. Bal hasali ma ana so a nuna wa mutane cewa kamar addinin ya karantar akan cewa mutum ya zamanto almajiri mai bara. Alhali addinin musulunci ya ja hankali ƙwarai da gaske akan wajibin mutum mai imani nisanci abin da yake barace-barace ne, kamar da za mu ji insha Allah ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, zahira ko kuma abubuwar suka bayyana a yau na abin da ya shahi barace-barace, duk mutumin da zai yi bara ya tabbatar da cewa ya ɗora kanshi wani matsayi na ƙasƙanta, sannan kuma ya tabbatar da cewa ya zubar da mutunci ko kuma ruwan da idan shi yake da. Wajibi ne mutum mai imani ya wadatu game da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wasu lokuta za ka ga mutum ya shiga cikin wani yanayi saboda bai yarda ya rayu da daidai iya ruwan da yake da ba, daidai abin da Allah ya wadata ka da shi, da irin rayuwar da za ka iya yi, da irin gidan da za ka iya zama a cikin shi, Da irin matar da zaka iya aura, da irin kayan da zaka iya sawa, da irin abincin da zaka riƙa ci. Sai ka ga wani ya taka wannan ya haura wata rayuwa ta daban wanda za ta kai shi zuwa ga cewa sai yana cewa a bashi. Alhali addinin musulunci bai yarda da abin da ake kira da suna bara ba. Yan uwa musulmi, lalle tabbas a cikin al'umma akwai waɗanda sun kasa. Mutumin da ya buga ya buga, babu aiki, babu kaza, babu kaza, babu yanda zai da ran shi, to wannan babu laihi, yana iya neman ɗauki daga wajen wasu daga cikin jama'a, amma ba abin ya zamanto a matsayin sana'a ba. A yau a cikin al'ummarmu akwai mutane da yawa wanda za su iya zaunawa su yi wani aiki don su samu abin da za su kore wa bakin su kuda, amma ba za su yi ba kawai saboda Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi da wata larura, sai zamanto kawai harakar shi yanzu miye kawai bara shine aikin shi. Da haka duk abin da zai samu a cikin wannan haraka ba zai bari ba. To wannan matsala ce, kuma wannan ya ci karau da abin da ke karantarwar addini ne. Wajibi ne a matsayinka na mai imani ka sani cewa bara kaskanta ce, kuma bara addini bai rarra shi ba. Yan uwa musulmi, za ka samu su daga cikin mutane zai iya yin aiki, zai iya tashi ya kai ya kawo, amma sai ya ga zaɓen makanshi wannan siffa ta walakantuwa da tozartuwa da kaskantuwa da bibiyan mutane akan cewa a bashi, a bashi, a taimaka mashi, ya kasa. Yan uwa musulmi, lalle tabbas abin da ke kawo daga cikin matsalolin da yake kawo barace-barace shine jahilci. Duk mutumin da yake jahili ne game da abin addinin Allah, to wannan babu makawa tabbas zai ɗauki wannan abin a matsayin sana'a. Ka duba ka ga irin abubuwan da suke faruwa bayan salloli ne guda biyar, bayan sallah ne na juma'a, an mai da haɗuwar duk inda za a samu mutane sun haɗu, to shi kuma wani fama yake yayi profite da wannan damar saboda ya baraci mutane amshi abin da ke hannunsu. Wannan kuskure ne mai girma. Lalle za a samu mutumin da yana cikin matsala, babu laifi, amma haka kawai wannan abu ya zamanto kaji har muryar mutum za ka iya kiyaye ta ka harrace ta saboda tsabagen yadda ya saba kowane lokaci ana gama sallah zai tashi riƙa bara. Yan uwa musulmi, wannan matsala ce mai girma. Don haka za ka samu da yawa daga cikin wasu daga cikin mutane, mutumin talaka ne, mai buƙata ne, amma sai ka same shi da siffa ta kamewa. Siffa ta kamewa, kai da ka zo kake roƙon shi cewa ya baka, la'alla ma kai kana da wani abin da shi bai da shi. So nawa almajiri zai zo ya roƙe ka, ya tambaye ka wani abu a daidai lokacin da kai da kanka ko biye baka da, kai ma ta kanka kake, kana cikin wasu matsaloli, kana cikin wasu damuwa, kana faman ya za a yi ka warware kaza, ya za a yi ka warware kaza, kuma abu na tilas a rayuwanka. Kuma sai wani zai sa ka gaba hallo ta maka bara, alhali la'alla shi abin da zai ci ma a wannan wunin yana da shi a daidai lokacin da kai kuma wannan abin da kake fama. To wannan zaka samu akwai wani kaso daga cikin mutane waɗanda suke da kamewa. To wannan kamewan shine abin da addini yake so. Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, lokacin da yake cikin Ahlus Suffa suna zaune a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abincin da za su ce ke gagaransu, sai ka faɗuwa yake yana suma saboda yunwa, yana farfadowa. Sai dai idan kai ka fahimci yana cikin matsala ka agaza mishi. Amma a yau fa za ka ga mutum wani ƙila har yana da abubuwan da yake wanda zai iya samun kuɗi daga jikinsu, amma kuma ya ɗauki sana'a a matsayin bara, a matsayin abin da yake sana'a ne. Wannan kuskure ne mai girma. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci bayi akan can su tashi su nema. Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ku sani cewa a sama wajen Ubangiji subhanahu wataala arzikinku daga nan yake zowa. Duk mutumin da yake da buƙata, ka tashi ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya yassare maka, ya sauƙaƙe maka. Kar ka ɗauki matsayin cewa bara shine abin da zai kai ka zuwa ga cimma manufanka. Wallahi za ka rayu a ƙasƙance, ka mutu a ƙasƙance, ka tashi gobe kiyama kuma cikin ƙasƙanci, saboda Allah zai maka alamar da duk mutumin da ya kalle ka ya san cewa mabaraci ne ka a gidan duniya. Wanda ƙasƙanci kai wanda ƙasƙanci. Da ka tashi ka nema, ka tashi ka baza irin naka ƙoƙari gwargwadon hali, ka yi yanda za a yi ka samu abin da za ka ruwa kanka asiri. Ubangiji subhanahu wataala ya yabi sahabbai, ya yabi mutanen garin Makka, ya yabi mutanen garin Madina. Allah ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, ba su da daman da za su kai su kawo a ban ƙasa su yi kasuwa. Yahsabuhumul jahilu aghniya, mutumin da ya jahilci halin su yana tsammanin mutane ne masu wadata, amma mutanen da suke suna buƙata kuma suna cikin talauci. Allah ke cewa sun kame, sun yi ta'affuf, ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Saboda tsabagen yanda suka samu karatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka kyamaci abin da yake bara ne, ko daidai da fatan da yake bayan dabino ba sa roƙon mutane. Amma a yau mutum zai tashi ya mursisi, la Allah yana ya mallaki abubuwa, amma kuma yana tabarace barace a cikin mutane, har an ɗauki baran a matsayin cewa kamar addini ne.
Haka mutumin da zai aiko yaran shi daga ƙauye, ai da abincin da la'alla zai ciyar da su kuna makamancin wannan, sai ka ga yaro ɗan mintsitsili, ɗan ƙararramin yaro, ka je bakin wurare madakatar jama'a, misali irin bulanjeri da sauransu, za ka ga yaro wallahi sai ka yi da kuraje na rantsi da Allah. Yaro ɗan bai san ba miye rayuwa, bai san ba me ake ciki, kawai ma'afin shi ya aiko shi daga wani gari, wai bara zai tukunyar kan shi. Kai yanzu wani irin uba ne zaka turo yaro ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ka ce wai makaranta zai ta sai yayi bara zai ci abinci? Kai wani irin uba ne? Wani irin ido gare ka zaka kwanta kai barci? Wace irin zuciya gare ka? Ya ci bai ci ba, wani yanayin yake ciki? Lahiyan shi lau, bai da lahiya, haka kawai. To wannan ba karantar addini bace ba. Wannan barace-baracen da ake ba addini kwata-kwata bai karantar ba. Za mu ji maganganu daga bakin annabin da Allah ya aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, hadisi na farko a cikin as-sahihain, Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ƙarin ra'a gare su, manzo Allah yake cewa ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa, mutum bai zai gushe ba yana roƙon mutane, hatta ya'ti yawmal qiyamati, sai ya zo gobe kiyama, yace wa laysa fi wajhi muz'atu lahmin, a huskan shi babu daidai da tsoka ɗaya ta nama. Kan zai tashi gashi nan a raye amma kuma a barangwale yake, babu huska, babu nama ko a saman huskan shi. Saboda me? Saboda mutum ne wanda yake bara a gidan duniya. Ashe ya ishi bara kaskanta ya zama to maka alaman da zaka tashi da shi a gobe kiyama. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi na daban, hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, manzala yace man sa'ala nasa amwalahum takassuran, duk wanda ke roƙon mutane dan ya tara, dan ya samu da ya jingine, wannan mutumin fa innama yas'alu jamran, yana roƙon garwashi ne. Manzala yace dubara ta rage gare shi, fal yastaqilla aw liyastakthira, ko ya roƙi da yawa ko ya roƙi kaɗan, matsala shi ce, amma ya sani cewa garwashi ne yake roƙon makan shi. Akwai nassi wanda ya zo, wanda wani ɓangare daga cikin shi akwai inganci, wani ɓangaren shi bai inganta ba. Wani ya zo yake tambaya cewa a taimaka mishi, sai aka nemi cewa baka da komai a gidanka, aka ce yana da kaza, yana da kaza, aka ce ka zo da su. Ya zo da su, aka ɗaga, aka ce wa zai sai abu kaza, wane ce ya saya dirhami guda, aka ce wa zai ƙara. Wanda wannan daga nan malamai suke cewa halaccin abin da ake kira da suna wantare, a zo a ɗaga wani abu wanda ya hiba da kuɗi da ya a bashi. Wani ya ce ya saya dirhami guda biyu, sai aka ce to an saida maka. Shi wannan mutumin da yake da wannan kaya a gidan shi, aka bashi wani dirhamin guda biyu, aka ce dirhami ɗaya ka je ka ciyar da iyalinka, ka sayi abinci ka ajiye musu. Dirhamin nan guda ka je ka sayo dabba, ka sayo jakki da shi. Ya je sayo jakki, aka ce masa to ka je ka riƙa icce, kakka ƙara zawa sai an yi kwana 15. Ya tahi ya sai icce, ya saida, ya ta icce, ya saya, saida, ya saya, ya saida. Ba da ya sake komowa ya zo da dirhami guda 10. Shi da ya sayi jakkin dirhami guda ɗaya, yanzu ya samu guda 10. To a lokacin ɓangaren da ya inganta na hadisin, sai manzala sallallahu alaihi yake ce mushi, ai wannan shine mafi alheri ga mutum, ya je ya samu abin da zai yi na sana'a komin karantanta, ya hiye maka alheri akan bara, ya hiye maka alheri akan maula. Kaga mutum bai yadda aiki a cikin al'umma, sa'annin shi ne, kazan shi ne, sai ya ga cewa banda wannan maula ko bara bai da aiki. Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau, ɗabi'a ce wadda addinin musulunci bai rarra ita ba. Sannan kuma bara yana inganta ne akan wasu mutane kamar haka. Na farko daga cikinsu, mutumin da talauci ya mishi linzami gaba da baya, kuma har ga Allah wannan mutumin haka ne, wannan talaucin ya mai kaka gida, to wannan babu laihi ya dan roƙi abin da zai samu ya ci abinci, ba fa kwana 2 ko kwana 3 ba, ya ci abin da zai ci a wannan lokacin. Mutum na biyu, mutumin da bashi ya lulluɓe shi, bashi ba irin da ganganci ba, bashi wanda addini ya yarda, wannan bashi ya lulluɓe mutum, babu laihi za a iya taimaka mishi ko kuma ya yi bara saboda ya samu ya bai da kuɗin mutane. Na uku, mutumin da wani jini ya hau saman kanshi, mana an ɗora mishi diyan cewa sai ya biya diya kaza saboda kisa kuna makamancin wannan, wannan sha babu laihi za a iya agaza mishi. Ƴan uwa musulmi, bayan Allah, mu sani cewa addinin musulunci shari'a ce wadda take kwadaitarwa akan yin aiki, shari'a ce wadda take kwadaitarwa akan kowa ya nema. Lalle wajibi ne akan dukkan mutum mai imani ya tashi ya kai ya kawo saboda ya samu abin da zai zamanto mishi rihin asiri a cikin rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya kadarta wa kowa irin arzikin da ya kadarta mishi, sannan kuma wajibi ne akan dukkan mutum ya ɗauki sababin da zai kai shi zuwa ga samun wannan arzikin nashi. Allah ya ja hankalin mutane cewa huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula, Allah ce mu ne muka hore muku ƙasa ga ta nan a hore a shinhuɗe. Allah ce famshu fi manakibiha, ku yi tahiya a cikin sasannin ƙasa, Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Ubangiji, wa ilaihin nushur, kuma ku sani ƙarshe za a tattara gaba ɗaya kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa ƙarƙashin wannan ayar Ubangiji yana umarni akan cewa safiru haisu shi'tum, ku yi bulaguro duk inda kuke so a cikin sasannin duniya, ku kai ku kawo saboda harakan cinikayya da harakan aiki, saboda ku samu abin da zai zama muku rihin asiri a cikin rayuwa. Ƴan wa musulmi, wajibin mutum mai imani ne in dai ka fahimci addini haƙiƙanin fahimta, ka fahimci dogara ga Allah haƙiƙanin dogara, haƙiƙanin fahimta, wajibi ne ka tashi ka kai ka kawo don ka nema. Kar ka zamanto mutum raggo a cikin mutane, kar ka zamanto farise, kar ka zamanto yauni akan mutane, kai kullum so kake a baka, so kake a maka. Wannan kuskure ne. A matsayinka na matashi, ɗalibi ne kai, karatu kake, ya kamata ka riƙa ma kanka lissahi, ka zamna kama kanka raskwana, kai ne zamanto kullum sai an baka. Nemi wani abu komin karanta shi ka riƙa yi. HDN ne kai, nemi wani abu komin karanta shi ka riƙa yi. Ɗalibi ne kai a waje kaza, ka nemi wani abu ka riƙa yi, wanda wannan zai taimaka maka akan tsayawa da ƙafafuwanka. Dubi jikinka, rigar da kasawa baka, wandan da kasawa baka, takalmin da kake takawa baka, mantirkin da kasawa ya baka, gilashin da kasawa ya baka. Wajibi ka riƙa ma kanka wannan, zai taimaka maka akan yunkura akan cewa ka samu kai ma ya zamanto kai zaka ma kanka. Daga nan sai dai ka taimaka wa wani, ba ya zamanto kai ake taimaka ma ba. Ƴan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wataala ya ja hankalinmu akan akai a kawo a ban ƙasa. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda kun dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, da Allah ya arzuta ku kamin da ke arzuta tsuntsuwa. Mahallu shahid a nan, manzala ke cewa tsuntsuwan nan ba kawai zama take ba a cikin ɗakinta ta ce ai ta dogara ga Allah, a yadda take tuta take za ta je ta nema. To wajibi ne kai ma ka tashi ka je ka nema. A matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mutum, ka tashi ka je ka nema. Idan ka nema, tabbas Ubangiji subhanahu wataala sai ya baka.